Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 33. Hankalinta take ta shiga kiran mami. Mami na ɗagawa ta sanar mata abin da ya faru. Mami ce ta ce shi yasa tun farko na so a sanar da dangin mahaifinta lamarin nan, don lamarin aure ba wasa ba ne. Na rasa dalilin ki na kin san a faɗa musu. Anti, na tabbatar da kin faɗa musu wallahi da ba za su yarda ba, sannan tun lokacin za su ƙwace ta a hannunki. Faruk dan wajen shi yaya Ahmad din yake son Sabrin tun tana yarinya. Abin muna ɗaukan sa kamar wasa har mahaifinta yake zolayarsa. Ya ce ya bashi, ko mahaifinsu da abin da suke so shi yake so. Mutum ne mai tsananin son kanshi. Ni kuma har a raina ba na son auren, shi yasa kika ga nai saurin amincewa da buƙatar ki. Ta haɗa auren ta da Anwar. Numfashi mami ta za ta ce akwai aiki a gaban mu ja kenan. Yanzu ya kuka yi da su? Na samu na shawo kan shi kamar yadda na faɗa miki, sai dai wai Sabarin za ta koma wajen shi. Ni kuma abin da na guda tun farko, kar yaran nan ya liƙe mai ya liƙe wa yarinyar ga ta ba wayo ba. Na ji sun ce tana wajen Anwar. Zan kira shi akan ai maza a maido ta nan. In dai ta bar garin hankali na zai fi kwanciya. Bari na kira Anwar ɗin, mami ta faɗa tana katse kiran. Lokacin da kiran mami ya shigo wayarsa suna mota har lokacin kanta sun kuye tana shashsheka, daga ita sai a tamfarta ta anko. Gashi ko kayan ta ya za ta je ta ɗauko. Sai rigar sanyin da ya saya mata. Daga ɓangaren mami ta ce, "Hello Anwar, ina Khadija? Idan kuna tare ka gaggauta maido ta gida, kar ta koma gidan bikin." "Muna tare mami, yanzu haka ina gab da airport, zan ɗoro ta ta dawo gida." Yana jin nan ya ajiyar zuciya da mami ta sauke daga ɓangaren ta kafin ta ce Allah ya maido ta lafiya. Sai da daga tashin jirgin sannan hankalin shi ya kwanta. Ko da suka sauka airport, mami har ta tura a ɗauko ta suka isa masarautar, ranta babu daɗi. Da ka kalle ta kasan ta sha kuka. Tana turo baki gaba ta shiga ciki da gudun Mufi ta rungume ta. Ko mami bata nema ba ta shige ɗakin su don Anwar yau ya gama ɓata mata rai. Kawai ta je biki ya hana ta sakewa don ba yanda za ta yi ne. Shi ne ya maido ta gida. Gado ta haye ba jimawa bacci yawon gaba da ita. Sai a bakin Mufi mami ke jin cewa ta dawo. Kiran mama Uncle Ahmad ya dinga yi amma ta kashe wayarta, kuma dama saboda shi ta kashe ɗin. Faruk ga baki ɗin hankalin shi ya tashi, mota ya shiga tare da koma gidan Anwar. Sai dai mai ko da ya je gidan baya nan. A arzike kira shi a waya, ina Sabrin? Shine abin da ya fara tambayarsa. Tana Katsina kawai Anwar ya ce, ya katse wayar don baya son wata damuwa. Katsina? Katsina me yake nufi wai? Kafin ya figi mota ya koma haramar tafiya ɗaurin auren ƙanwar tasa. Bai samu magana da mahaifin nasa ba, amma kallo ɗaya za ka yi mishi ka san baya cikin yanayi mai daɗi. Washe gari ko da Faruk ya samu abin shi da magana, lallashin sa ya dinga yi akan ya yi haƙuri. Sabarin ta sace shi kaɗai. Ba wanda ya siya musu ƙwace, sannan ya bar su zai san abin yi game da zamanta a can. Zai san yadda ya dawo da ita nan. Tun daga lokacin nan Anwar da Faruk suka fara sama-sama. Dama Anwar shine ogansa a aiki, tsakanin su gaisuwa kawai ta musulunci ke haɗa su, amma abotan nan duka babu ita. Musamman shi Faruk ɗin da ya fi ɗaukar zafi, don shi Anwar harkokin da ke gaban shi kawai yake. Tana zaune tana karatun jarabawar da za su fara. Su Maimun suka zo da gudu suka je suka rungume juna. Gani yaya Khalifa bayan su ne sanya ta ware ido cikin nuna tsantsan farin cikin gani ta ce, "Ya Khalifa, wata sabon gani." Murmushin ƙarfin hali ya ce, murmushin ƙarfin hali ya mata tare da karasa ya ce, "Shekaran jiya na shigo." Kafin ya gaishe da mami ta amsa tana tambayarsa, ya makarantar? Gaishe da maman su ne mun ta yi, ganin yadda Khalifa ya share ta ne sanya cewa, ya shine ka ƙyale ni kamar baka yi murnar gani na ba ko? Murmushi ya kuma yi mata tare da cewa, ya haƙuri ƙanwata, kike a makarantar? "Alhamdulillah yaya, masha Allah." Ki dinga mai da hankalinki kin ji, insha Allah yaya. Ta faɗa.
Maimun ce ta zata ɗaki bayan sun zauna kallon ta ce ta ce, ko kunyar su mami yaya Khalifa yake saboda kifi ya zo garin nan. Shekaran jiya karki ga inda yake mana sambatu a kanki. Har abban mu sai da ya cire kunya ya faɗawa shi ya samu mata. A yi mishi kamu ban san me mama ta faɗa masa ba jiya na ga dai sun keɓe. Tun daga shi na ga ya fito hankalin shi a tashi kamar ma kuka yi. Yanzu haka jiya da zazzaɓi ya kwana, yanzu ma da ƙyar ya biyo mu. To fa, ko ba shi da lafiya? Mobi da ke chatin a waya ta ce gulmar da ta ciyo ku kenan ko? Dariya suka yi kafin Maimun ta ce ke na manta da shi, ban ba ki labari ba. Kafin ta kalli Mafi ta ce wai ashe ya Anwar zai auri Kulsum bayan sallah bikin. Shi ma da ya Anwar me ya je ya gani a wannan lutetiyar? Duk ga mata nan kyawawa a garin. Ta bai baki Mafi ce ta ce haka na jini ma abin takaici, shi yasa ko ɗaukin ma bikin ba na yi. Shi da babu duk ɗaya a wajena. Zarar idanuwa Sabrin ta ce wasa Kulsum ɗin abokiyar faɗaki. Mubi ta ba ta amsa kuturu, wai monitan mahaukata nufinki, wadda Allah da gaske ko da wasa? Da gaske ni ma na ɗauka abin wasa ne. Lalle amma yaya ya rasa wace zuwa zai aura sai. Amma wallahi yaya ya ci kai. Zaro ido mun fice ta ce yayan? Dariya ta kece da ita ce imana. To idan ba kai ya ci ba me zai sa ya auri mahaukaciya? Kafin ta kece da wata dariyar mugunta ta ce Allah ya ƙara alhakin muguntar da ya dinga mun ne. Haka a Lagos bai bar na aka gama biki bai koro ni shine Allah ya saka min ya haɗa shi da mahaukaciya. Kafin ta kuma kecewa da wata dariya ta ce kai har na kakar ranar nan ta zo wai za mu tashi fa har na hango mu a dina. Shi kenan shi kuma ya zama kaftin ɗin mahaukata. Kin ga abin su yayi macin kaftin ɗin mahaukata da monitan mahaukata. Wallahi zan musu gudunmawar invitation ma. Kuma a invitation ɗin ma haka zan sa sunan. Mubi da Maimun me za su yi banda dariya kafin Maimun ta buga mata duka. Ta ce muguwa wallahi ba ruwana idan ya ji ki. Mubi da kai kwasar ta da dariya ita ma ta ce ai sabarin na rasa inda kika koyi mugunta salo salo. Kin santa muna bakin cikin zai auri mugun iri amma ke murna ma kike. Bangaren su Kulsum shirya ake na musamman dan azumi ya gabato. Kwana duka 10 ya rage a fara azumi, ga shi bikin bayan sallah da sati 2 ya kama. Ta ko'ina shiri suke, ciki da bai Kulsum ke ɗirka abubuwan gyaran jiki. Wayan da za ta dawo kamar budurwa. Azumi ya saura kwana 3 Mama Talatu ta kira sai mishi magana akan maganar lefe. Ya bai mata maganar ba, sai mata ya zai magana da mamansa. Abin da ta ce sosai hakan ya bakanta mata, amma haka nan ta daure a sanye ta ce shikenan to sai na ji ka. Yana kasa kiran ya danna mami kira bayan ta ɗauka sun gaisa nan ne yake mata maganar lefen da suka yi da mama. Cewa ce ba matsala ka tura wa Farida abin da kake da hali. Kake ganin sun isa sai ta haɗo maka. Ranar suka yi waya da Anta Farida inda ya mata transfer miliyan 8. Kiran mami Anta Farida ta ce mami ya turo miliyan 8. Oke ki saurara ki ji abin da zan faɗa miki. Sayayyar miliyan 3 kacal na ce ki yi masa. Sannan ba sai kin fita wata ƙasa ba, ki yi mishi a nan garin Kano. Ban ce ko hula a sayo daga wata kai ka ko hula a sayo daga waje ba. Akwai kaya 'yan waje a nan. A haɗo musu akwatu sar biyu guda 12 kenan. Amma mami sai nake ga kamar Anwar ɗan gidan sarki guda kuma shi ma yana da kuɗin shi. A ce an yi akwatu guda 12 kacal sannan miliyan 3 ai yayi kaɗan. Ki na sanin daidai kika yi Farida kamar yadda na ce haka zaki. Su Talata mutanen arzikin da za a yi wa abin arziki ne? Nan da na ce haka zaki ai ke kanki kin san da aure ne na Allah da Annabi. Da kin sani kai na sai na linka akan abin da ya ba da. Dan haka ki ajiye min miliyan 5 ɗin. Lokacin haɗa lefen yata ya tashi zan ƙaro sannan kuma shi ma ya turo. Za su ga bambancin auren 'yar gata da bora. Ki bar ni da su wallahi. Dariya ta Farida ta ce gaskiya kan mami za a ga bambanci ƙarara. Ni ma dai ina takaicin auren nan wallahi dan ba yanda za mu yi kawai. Hakan ma yayi mami.
Dan bai kamata a jibga wannan shegiyar da ba ta da maraba da bazawara dukiya ba. Zan haɗu insha Allah ranar sallah sai a saya a kai musu. Da murna ta dawo daga makaranta, har ɗauki take ta zo ta nuna result ɗinta yanda ya yi kyau. Direba na sauke ta da gudu ta faɗa ɗakin mami, yaraki take wajen cewa, "Mami, albishirinki, gora yar mami, kalar result ɗina," ta faɗa tana nuna mata. "Kai, masha Allah, gaskiya kam na yarda kin fi mai da hankali a nan. Na biyu, kai gaskiya ba za a kira ya yau, dole yi kyauta." Dariya ce ta ce, "Imami, ki kira shi." Ko da mami ta kira Anwar ta faɗa mishi, ya ji daɗi sosai inda ya ce a bata. "Ina yini yaya?" "Lafiya kalau, na ga result ya kyau, ki saurari special gift ɗinki." Wani tsalle ta buga tare da cewa, "Yaya, godiya nake, yaushe zaka dawo?" "Ana azumi 10." "Kai ya yayi nisa fa." "Bai yi ba, sauran result ɗin tafi shi ma ba a bamu ba. Yaya." Sauran result ɗin tafi ai ba a bamu ba yaya, shi yasa a ran da take ko an bamu a iya gashi nan na san ban yi abin kirki ba a darussan nan. Shikenan, a ci gaba da mai da hankali. Yau ne aka tashi da niyyar azumi sakamakon ganin wata da aka yi a gurare da dama. Gabaki ɗaya masarautar cike take kamar kowace masarauta. Jajiberin azumi, bushe-bushe da al'adun gidan sarauta kawai ake. Washe gari kowa ya tashi da azumi. Baki rufe ya Sabarin da tun safe ta fara jigatuwa, don dama can ita ba guna azumi ba ce. Sai sun sha dagu da mam nema. Wacan shekarar ta samu ta yi 8. Karfe 11 duk ta yi zuru, sai ka ce ba ta yi sahur ba. Daga take tafiya ta ƙarasa bedroom ɗin mami inda ta same su tana lazumi. Wajen ta tare ta tsaya tare da shafa cikin da ta ce, "Mami, yunwa. Yunwa kuma tun yanzu? Sabarin, azumi fa kike yi. Sai ki yi haƙuri." Tana shirin fashewa da kuka ta ce, "To mami, ni dai karya zan yi, ulcer ta ta tashi." "Gidanku da ulcer," mami ta faɗa tana yi mata dakuwa. "Wallahi mami, da gaske yunwa nake ji. Ni dai karyawa zan yi." "Wallahi kika sai ki karya azumin nan ranki zai mugun ɓaci, kin san dai sarai illar hakan. Kina karya shi 60 ne a kanki." "60 kuma mami, sai ka ce wacce ta kisa? Ai kisan ne zaki, shi ma rai ne da shi." Shiru ta yi, ganin ta tsorata ne sai mami cewa, "Ki ma alƙawarin ba za ki taɓa karya ba ko a ɓoye." Kamar za ta kuka ta ce, "Na yi miki mami. Yau wato hawo gado ki kwanta, sai ki ƙara gudun AC yanda kike so, tunda na ji ana zafi." Cikin sauri ta ce, "To mami." Nan dama ɗakin mami ya fi daɗin bacci. Ga ba hayaniya ko kaɗan. Gudun ya ta ƙara ta haye gadon ta kusan minti 20 kafin bacci ya kwashe ta. Sanin ragwancinta ya sa mamikin ta data ko da aka yi azahar. Sai da aka kusa lasar kafin ta tashi tana mamakin saurin lokacin. Haka da aka ci gaba da azumi, wanda dole mami ta tursasa Sabarin akan bata bari ta aje ko ɗaya ba. Sannan ta sa ido a kanta don a ce wata ta isa cika azumi. Domin kuwa ai girma ya zo mata. Azumi na 12 Anwar ya shigo garin sosai aka yi murnar tararsa. Ranar tare aka sha ruwa da family ɗin nasa. Sabarin kotun da ya zo ta liƙe mishi akan sai ya bata tsarabar da ya ce zai mata. Duk inda ya tana bin shi. Mami ce ta ce, "Gaskiya ka fito mata da kyautar ta ko hankalinta ya kwanta." "To mami, ai da bari ne sai gobe idan na gama wuta." "A gaskiya ni dai a bani yanzu. Idan ka gobe ai ba zan iya bacci ba," cewar Sabrin. Mige waye ta bishi tare da zama a falon. Ta ga ya shiga bedroom, ba jima ya fito hannun shi riƙe da jakan laptop. "Ga tukuicin ki," ya faɗa yana miƙa mata. Budewa ta inda ta ga lafceciyar sabuwar laptop. Wani irin farin ciki ne ma mai zuciya ta lokaci guda. Ta jima ba a yi mata abin da ya sa ta farin ciki kamar wannan kyautar da ya yi mata ba. Ba ta san sanda ta rungume shi ba, cikin tsananin farin ciki ta ce, "Na gode yaya. Ina son ka sosai yaya na, Allah ya ƙara arziki." Kafin ta sake shi ta ɗauki abinta ta fita a guje. Murmushi ya yi ganin yadda ta rikice tare da komawa. Ya zauna domin an kusa a tada sallar tarawih. To masu sauraro, Ana zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.